Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Lokacin da aka kacame da azababben yaƙi tsakanin mafarauci Najuwas da Sarki Ohaisu, su jaruma Nabihat da shugaba Yasran da dakarunsa, sai karafniyar ƙarafa gami da ihu da kururuwar mazaje ta cika dodon kunne. Najuwas da matarsa Kilimat suka wanzu suna kai harare da Sarki Ohaisu ke kai musu gami da mayar da martani. Wohoho, haƙiƙa wanda ya iya ya huta, kuma faɗan gwani da gwani daɗin kallo gare shi, inda a ce mutum yana tsaye a wannan waje lokacin da waɗannan zaratan mayaka uku ke koyawa juna harare domin hallaka juna, dole ne ya jinjina musu ya kira su da jaruman duniya. Sai da aka shafe tsawon sa'a 1 da daƙiƙa 140 ana wannan fafatawa, amma ɗayansu bai samu nasarar yi wa abokin gwaminsa ko da ƙwarzane ba. A zahiri ga wanda yake kallon artabun zai lura Sarki Ohaisu ya ninka su jarumi Najuwas ƙarfin damtse, sai dai su nuna masa ƙwarewar yaƙi. Al'amarin da ya fusata Sarki Ohaisu kenan, kuma ya cika da matuƙar mamaki, domin a tarihin jarumtakarsa bai taɓa yin gaba da gaba da wani jarumi ba face ya kai shi ƙasa. Abin tambaya a nan shine, ya kai ya kasa samun nasara a kansu? Shin wai su waye ma waɗannan jarumai, kuma daga ina suka fito? Amsar tambayar da Sarki Ohaisu ya kasa baiwa kansa kenan. Kawai sai ya ja baya, sannan ya kururuwa ya sake afkawa su Najuwas yana mai canja salon faɗansa. Ashe Najuwas da Kilimat sun lura da abin da Sarki Ohaisu zai yi, don haka su ma sai suka canja salon faɗan nasu. Gaskiyar masu iya magana da suka ce idan kiɗa ya canja dole ne rawa ma ta canja. Nan fa ya zamana su Sarki Ohaisu sun lalata dukkanin makaman yaƙinsu, sun zubar da su ƙasa, sun shiga amfani da tsagoron ƙarfin damtse, suna kai wa juna naushi da bugu hannu da ƙafa. Nan fa labari ya sha bamban, domin a yanzu Najuwas da Kilimat ba sa iya kare naushin Sarki Ohaisu. Ana cikin wannan hali ne Sarki Ohaisu ya shammace su ya gabza musu wawan naushi a fuska. Take suka yi sama tamkar an janye su da ƙugiya, sannan suka rikito ƙasa hancinsu na yoyon jini. A ɓangaren su jaruma Nabihat kuwa ba haka al'amarin yake ba, domin kuwa sun zame wasu shugaba Yasaran alaƙaƙai, sun rasa yadda za su yi da su. Duk inda suka sanya gaba sai dai kaga mazaje a zubewa ƙasa matattu, tamkar ana sassabe a gonar auduga. A ɓangaren yarinya Lazimat kuwa ta zamo tamkar shaidaniya a tsakanin dakarun. Ta wanzu tana aika rayukansu barzahu ta hanyar amfani da kwari da bakanta. Ya zama na cewa duk harin da ake kawo mata tana karewa ne da kwari da bakan, tare da mayar da martani cikin zafin nama na ban al'ajabi. Zalimat na cikin ragargazar dakarun ne sai ta hango shugaba Yasran ya rugo zuwa inda take, hannunsa a riƙe da zabgegiyar adda mai baki biyu. Ko daga nan haka sai Lazimat ta yi katantanwa a tsakiyar dakarun, ta yi fanka tana mai dukan ƙafafun dakarun da ke kewaye da ita. A lokaci guda suka zube ƙasa magashiyan suna aman jini, sannan ta gyara tsayuwarta tana mai jiran ƙarasowar Yasran. Yayin da ya rage saura taku 10 tsakaninsu, sai shugaba Yasran ya ja ya tsaya, aka yi kallon kallo tsakaninsa da Lazimat. Yasran ya jijjiga gatarin da ke hannunsa, sannan ya duba hannunsa da ya zama dungulmi. Take abubuwan da suka faru tsakaninsa da yarinya Lazimat a ƙarƙashin tekun Bahar Sawara ya dinga dawo masa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Daga can sai hawaye suka zuba masa, kawai sai ta karkare ya kwarara ihu ya afka wa Lazimat, suka garkame da masifaffen yaƙi. Lokacin da su mafarauci Najuwas suka fahimci cewa wankin hula zai kai su dare idan aka ci gaba da wannan yaƙi a haka za su gaji likis, sai suka zurfafa cikin kogin tunani. Kwara samun mafita sai suka ja da baya, sannan suka rugo da gudu suka haɗa ƙarfinsu waje guda suka gabza Sarki Ohaisu wawan naushi a fuska da hannayensu biyu. Saboda ƙarfin naushin sai da Sarki Ohaisu Ya tuntsura baya har sau uku ya kife a ƙasa yana aman jini, sannan suka bi shi da naushi. Nan fa Ohaisu ya dinga kwarara wawan ihu sakamakon naushin da ke ratsa sassan jikinsa, fuskarsa duk ta daddauje, jini na zuba. A ɓangaren Lazimat da shugaba Yasran kuwa sun ci gaba da kaiwa juna miyagun harare da niyyar hallaka juna. Idan Yasran ya kai wa Lazimat sara da addarsa, sai ta durƙushe ƙasa saboda bambancin ƙarfinsu a bayyane yake. Ana cikin yaƙin ne Yasran ya shammaci Lazimat ya yanke ta da addarsa a kwiɓin cinyarta ta dama. Jini ya yi tartsuwa, Lazimat ta ƙwala ƙara sakamakon zafi da raɗaɗin da ta ji. Sannan ta mayar da martani cikin gwaninta. Nan take ita ma ta yanke Yasran a damtsan sanagu, jini ya kwaranya. Haka suka ci gaba da wannan yaƙi, a haka ya zama cewa sun yi wa junansu yanka fiye da biyar. Dukkansu jiri na ɗibarsu, suka kife a ƙasa magashiyan. Ma'ana dai an yi ragas tsakaninsu. A daidai wannan lokaci ne Nabihat suka samu hallaka gaba ɗayan dakarun da ke fadar. Yadda Nabihat ta hango halin da Lazimat ke ciki, sai ta ruga zuwa inda take kwance, ta ɗauke ta, ta goya ta a gadon bayanta. Sannan ita da 'yan matan fursunonin suka kama waɗansu dawakai a fadar suka hau, suka sakar musu linzami, suka kwane su a guje, suna masu ficewa daga fadar. A daidai wannan lokaci ne mafarauci na Juwas da matarsa Kilimat suka daka wawan tsalle daga kan ruwan cikin sarki Oisu suka dira a can gefe. Cikin wani zafin nama suka kama dawakai suka hau, suka rufa su Nabihat baya, suka fice daga fadar. Lokacin da mafarauci na Juwas suka samu nasarar tserar da rayuwarsu da su jaruma Nabihat daga fadar sarki Ohaisu, sai suka wanzu suna ratsa layuka da unguwannin birnin har suka samu nasarar ficewa daga birnin baki ɗaya. Suka nausa zuwa cikin daji suna tsala a sababben gudu a bisa dawakansu. Tafiyar daƙiƙa 40 kacal suka iso wata mararrabar hanya guda biyu a dajin. Hanya ta farko ta gangara ne zuwa wani waje mai tattare da kwazazzabai, hanya ta biyu kuwa ta durfafi wata sahara. Yayin da aka ga waɗannan hanyoyi biyu, sai kowannensu ya ja linzamin dokinsa aka tsaya cak da tafiya. Mafarauci na Juwas ya buɗi baki, ya yi gyaran murya, ya dubi jaruma Nabihat cikin alamun tsananin damuwa ce, "Ya ku waɗannan jarumai, shi yanzu gashi mun iso mararrabar hanya, shi yanzu wacce ya kamata mu bi?" Ko da jin wannan tambaya sai kowa ya shiru, aka rasa wanda zai ce ƙala. Sai daga bisani ne jaruma Nabihat ta buɗe baki cikin damuwa ta ce, "Waccar hanyar da ke tattare da sahara babu alkhairi a cikinta, domin za mu iya rasa ruwa da 'ya'yan itace idan har buƙatar hakan ta taso. Ita kuwa waccar hanyar da ke ɗauke da kwazazzabai ba za a rasa halittu masu cutarwa a cikinta ba, amma dole ita ce hanyar da za mu bi." Ko da wannan batu daga bakin Nabihat sai kowa ya yi na'am da hakan. Aka sawakar wa da kai linzami aka ci gaba da tafiya, aka durfafe hanyar da ke tattare da kwazazzabai. Ana cikin wannan tafiya ne aka iso wani waje mai tattare da duhun daji. Ana cikin wannan hali ne sai aka ga ganyayyakin bishiyoyi na motsawa da ke nuna akwai wani abu mai rai a cikin duhuwar. Kwatsam, ba zato babu tsammani, sai aka ga waɗansu irin mutane bila adadin suna fitowa daga cikin duhoyin bishiyoyin suna masu yi wa su Najuwas ƙawanya. Sa'ad da mafarauci Najuwas suka yi arba da mutanen, sai suka razana ainun, domin a iya tsawon rayuwarsu ba su taɓa ganin dakaru masu kwarjini kamar su ba. Su dai waɗannan mutane sun kasance girɗa-girɗa masu ƙirar samudawan farko, suna shirye cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Fuskokinsu a murtuƙe suke tamkar ba su taɓa dariya ba, hannayensu riƙe da makamai dangin gatari, majaujawa, al'amudi da takwabi. Hakika waɗannan dakaru sun cika ababen tsoro, domin ƙaramin jarumi ba zai iya haɗa idanu da su ba face jarumin ƙwarai mai dakakkiyar zuciya. A hankali mayaƙan suka ci gaba da motsawa. A hankali mayaƙan suka ci gaba da matsowa kusa da su Najuwas, sai da rage saura kamar taku 10 sannan suka ja suka tsaya cak. Sannan suka dare gida biyu, suka buɗe wata 'yar siririyar hanya a tsakiyarsu. Jim kaɗan sai ga girgijin ƙato da ya fi sauran dakarun girma, kurjini da cika idanu. Idansa ɗaya a makance yake, ya jirkice ya zama fari gaba ɗaya. Ya fito gaban dakarun yana mai tako lafta-laftan ƙafafunsa. Sannan ya ja ya tsaya cak yana mai ƙarewa su Najuwas kallo. Kawai sai ya bushe da dariyar mugunta, sannan daga bisani ya murtuƙe fuskarsa.
Tamkar an aiko masa da wasiƙar mutuwa, ya shaƙi iska da manyan ƙofofin hancinsa ya busar, sannan ya buɗe rab keken bakinsa cikin wata irin kakkausar murya ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.